Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Takaicin Wasu. Amma kafin in ci gaba, ina mai sake tunasar da wanda bai danna mana subscribe ba, da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku yi mana liking, ku yi mana comment, sannan ku yi mana sharing. Takaicin Wasu kashi na 99. Dan uban wanka ya sha, ya sa fararen kayansa masu shegen tsada, ya yi kwalliyarsa, kansa ta kwanta baya baya, ta yi baƙiƙirin ta wani azaban sheƙi, takalminsa da agogon usa ubansu, ya fesa turare mai daɗin ƙamshi, ya yi matuƙar kyau kamar a sace shi. Mancewa da kowa da komai yayi, musamman ma da Mr. Mahdi ya zirmar da shi akan cewa ya gama masa komai a fannin samun yardar magabatan Zaira ɗin. A masallaci ya sami Mahadi suka yi sallan Juma'a tare. Around 2:45 p.m. aka ɗaura auren sun, sai dai ba a cikin bainar jama'a ba ne. Da shi da Mahadi da wasu tsirarrun lauyoyin da aka kawo su don su tsaya shaida ma Zaira da imaman masallacin su 15. Na aka taru, aka dankaro fatiha, aka yi komai, aka kammala sa, aka basa a matsayinsa na kasancewa ango a wajen matarsa Zaira Wasim. Bayan fitowarsu daga masallaci, wani irin farin ciki ne da annashuwa ce ta da baibai zuciyarsa da fuskarsa, sai ka ce tun daga can burinsa kenan ya mallake ta a rayuwarsa. Mr. Mahadi da yake gefe sai sata kallon shi yake yi, yana jinjina lamarin Ubangiji. A ransa ya shiga tuna yadda mummunan kaddara ya so ya yi fatali da su, gashi kaddara ce ta dawo da su har suka cika burin iyayensu. Juya kansa gefe da sauri, jin hawayen shi suna son su sauko masa. Shiru yana rage nauyin tunanin yanayin rayuwa da tsantsar abota irin na iyayensu, da yadda cin amana ya musu asarar wannan karfar abotan, ya kuma janyo 'ya'yansu suka shiga wani hali na kuncin rayuwa. Da ya juya ya kalli annurin da ke shimfiɗe a fuskar Nashuwa a yanzu, sai ya ji komai ya washe masa. Alhamdulillah, when destiny remaining untouching, time and space is just minor. Mota ɗaya suka shige ciki, ana jan su, don hatta motar da Nashuwan ɗin ya zo da shi yau sabuwa ce kar. Ana jan su suna tafiya, Mr. Mahdi ya fara masa nasiha irin ta uba dan uba da uba da uba dan uwa da kuma aboki. Ya ce da shi, "Ka riƙe musu yarsu da amana, ka kuma san abin da kake yi." Za ka sha mamakin yadda Nashuwan ya nuna ya natsu yana jin nasihar, amma har cikin ran shi duk wannan ba damuwarsa ba ne ba. A ganinsa, tun da ya mallake ta, ya san a yanzu babu abin da ba zai iya yi don ya fallasa mata tsantsar ƙaunar shi a gare ta ba. Can ya ɗaga idon sai ya kalle shi ya ce, "Mahadi, ni fa tafiya zan yi da matata yau ɗin nan. I'm taking her with me right away. Za mu je wani waje mai nisa, away from everything, don ina so ne in bata dukkan lokaci na. Sai ka kawo mamanta, ka bata gidanta mai kyau a cikin gidajena, a bata duk wani gata na kayan duniya, a siya mata babban mota. Na so a ce ma mun zo domin na sada ta ga mamanta a yau ɗin nan kafin mu wuce, amma kuma ba ta jin daɗin jikinta. Ina ga hakan ba zai yiwu ba sai mun dawo." Ajiyar zuciya Mr. Mahdi din ya sauke yana kallon sa yanda ya yi magana so confidently, ba wani ɗarɗar. Wani abu da yake bala'in ba su mamaki da halayyarsa kenan, in abu nashi to dole ne sai ya nuna shi ne ke da iko da abun sama da kowa ma. Mr. Mahdi ya ce, "Amma ina za ku je ne haka, Nashwan? Ya kamata ka faɗa min don in sani ne. Kuma ka manta Boss Khalifa na nan, kuma ba zai taɓa manci abin da aka yi masa ba. In baka tunanin kanka, I'm sure you don't want to anything bad to happen to your wife, ko?" Gyara zaman sa ya ce, "Mahdi, dole ne fa zan yi tafiyan nan. In ka ga ban bar garin nan yau ba, Allah ne ya hana ni. My wife needed it too. Ni fa ba ruwana da Khalifa da wani Asim. Shi ma wai jiya yake ce mini na yi media address in ce BMF za ta dawo nan da wata 2. Mahadi, ni dai ku ƙyale ni haka kawai, ni fa na gaji. In kuma duk za ku iya jira sai na dawo, to shikenan, zan yi lokacin su, but for now lokaci na da kwakwalwata yana ga alakar aure na da na kulla ne da 'yar mutane. Mahadi, I need a family. Ina son in sami kwanciyar hankali. I need peace of mind.
Ni don Allah karkace mini ban cancanci in je wani waje na daban ba domin in huta ba. Yana gama furta haka ne ya kau da kansa gefe yana furzar iskar ta bakin shi a hankali. Mr. Mahdi bai ja ba, cikin guntun nazarinsa ya ce, "To shikenan, ka dai mini alkawarin ba jirgi zaka bi, ka dai mini alkawarin ba jirgi, kai mini alkawarin ba jirgi zaka ba. Na san baka faɗa masa kayi, na san baka faɗa masa kayan aure ba. In har ka bi ta matarka jirgi, in har ka bi da matarka jirgi, dole su fahimci ina zaka je kuma me zaka yi a can." Nashwan ce, "Ni ba jirgi zan bi ba, I'm driving her, kawai dai garin nan za mu bari." Mahdi ya ce, "Okay, to I have an idea." Nashwan bai ce mishi komai ba, sai ya buɗe wayarsa ya yi danne-dannensa, can ya nuna mai location na wani haɗaɗɗiyar ranch nesa da cikin garin nan sosai. Shi ma an ce na mahaifinsa ne, amma tsaban ya yi nisa cikin jeji ne yasa ba mai zuwa wajen. Mr. Mahdi ya shiga nuna mai tsarin wajen ta wayarsa. Wajen ya matuƙar birge Nashwan ɗin, don ba komai a zagaye da wajen sai ni'imar Ubangiji da wani irin shiru irin mai saka zuciyar hankalin nan, irin mai saka kwanciyar hankalin nan. Don a cikin bidiyon baka jin komai sai kukan tsuntsaye. Wata ɗan ƙararriyar mega size mansion ce a tsakiyar wajen, inda dogayen bishiyoyin swamp ɗin nan masu duhu da yalwa suka rufe shi. Akwai babban river bank a gefe, farare da kuma baƙaƙen dawakai da alfadarai so free aka bar su suna rayuwarsu mai daɗi. Jibga-jibgan blue pools na wanka, ga kuma fararen swan suna suma suna shawagi a gefe, da side ɗin fararen zomaye da wajajen hutawa da na zaman karatu da yin lilo da wasa kala-kala. So perfect for romantic honeymoon. Jiya ya kamar ya saka Mahadi a aljanna don ya nuna mai wannan wajen. Dan wajen ya yi daidai da abin da zuciyarsa take matuƙar buƙata. The name of the place is still Wamako. An rubuta WR din a juye ne da nufin bayyana Wamako's Ranch. Ya karɓi wayar yana daɗa kallon wajen, can ya ce ma Mahadin ya amince nan za su je. Amma sai ya masa alkawarin cewa duk abin da ake ciki ba zai neme sa ba ko ya tursasa sa ba. Mr. Mahadi ya ce masa babu wata matsala. Suna isowa gida, Mr. Mahadi ya sauka ya biyo sa har cikin gidansa, har falo. Direct Nashwan ya nufi ɗakin sandan ya fara duba amaryar shi. Yana tura ƙofa ya ganta a tsakiyar gadonsa ta dukunkune, ba ƙaramin kyau kayan da aka saka mata yi mata ba. Gyara tsayuwarsa yayi, yana jin inda dukkan tsigar jikin shi yake tashi. He just can't wait to have her in his arm. Duk zumuɗin kasancewarsa da ita ya gama cika masa ƙirji. Wani ƙarfi yake ji, yana jin kamar zai iya yin komai a kanta. Tsabagen santa da sha'awarta da ya gama zautar da shi, ba a jin sautin komai a kunnensa sai na soyayyarta. Yana towa dab, a hankali ya ɗan juyo ta, sai ya ga bacci ma take yi. Waje ya nema ya zauna a gefenta. Ya fi minti 20 bai iya ɗauki idanun shi akan fuskarta ba. Ganin kamar ba ita bace ba a gabansa. Sosai aka mata kwalliya, aka kwakwale mata fuskar da foundation da shimmers. Ta yi masa bala'in kyau, kamar yau ne ya fara ganin ta a haka yake ji. Fuskar tana ta sheƙi, ƙaramin bakinta da ya sha red lipstick ya ƙara fitowa ɗan das. Sai idanunta da aka ƙawata shi da dark smoky eye shadows da kuma eyeliner da kuma eye enhancers. Sannan aka bi saman da glitters masu ƙyalli kamar za ka lashe idanun tsabar kyawun da ya yi. Sau biyu yana gyara zamansa cikin zumuɗi don ji ya yi kamar ma ya fi kowane namiji iya zaɓen kyakkyawar mata. Idanun shi ne ya fara kalle masa yadda kayan ya bi surar jikinta ya kama ta, ya kuma mata daidai da alamun har ta wuya da gaban cibulankenta inda yake nunawa. An shashafa bronzer da powder, an yi blending don ba ƙaramin fidda kyalli wajen yake yi ba. She looks so tubarakallah, kamar angel da ta faɗo daga sama tana ta baccinta peacefully. Cikin kwanciyar hankali rasa yadda zai yi ne ya tashi yayi tsabagen yarsa yadda zai yi ne tsabagen yadda ya gama cika marasa da muguwar wutar sha'awarta. Tashi ya nufi gaban fridge ya buɗe, ya ɗauki ruwa ya kwankwada sosai, sannan ya ji daidai sai ya fita.
Mahadi ne a zaune akan cushion ɗin yana jiran sai ce ma Mahadi akwai kayanta da zai ɗauko mata, tunda in sun je can ba wani fitowa za su riƙa yi ba. Mahadi bai yi kasa a gwiwa ba, ya tashi ya shiga bin shi, don ya jima a ransa yana neman inda zai aje ma Zaira aiken da Wafiyan ba tare da Nashwan ɗin ya gani ba. Hakan yasa ya wayance ya bi bayan Nashwan ɗin suka shiga ɗakin tan tare. Bai taɓa shiga ɗakin ba, amma yadda yake buɗe ko ina zaka rantse cewa a nan tare suke kwana. Drawers ya bubbuɗe yana faman zaƙulo kayan da suka masa, suna yar hirarsu da Mr. Mahadin yana ta tambayarsa ko yaushe za su dawo daga tafiyar. Nashwan ya ƙi ya faɗa masa, sai wasa da hankalinsa yake masa. Bisa ga nashi lazimin a ransa ya ajiye cewa ba zai taɓa dawowa ba sai har ya samu ƙwaƙƙwaran shaƙuwa da fahimtar juna tsakaninsa da matarsa Zaira. Jakar inner wears ɗinta daban ya ɗauka, sai fiyu sabbin abayas da ya ɗebo a hannun shi da zimman zai haɗa da kayan shi a akwati ɗaya. Ya ɗebi kayan a hannunsa zai wuce, sai Mr. Mahadi ɗin sai ya taimake sa da riƙe jakar inner wears ɗin, pretending not to know what is inside. Shi dai Nashwan bai ma damu ba. Bai ma damu ba. Suna isa bakin ƙofar ɗakin sa, Mr. Mahadi ya ja baya kaɗan ya buɗe jakar. A can ciki ya buɗe wani gidan zip ya adana mata a cikin envelope ne mai ɗauke da voice recorder da letter da Wafiya ta rubuta domin a bata. Zaira cikin baccinta ta ji kamar ana jawo ta za a ɗaga ta a ɗan fisge ta. Ta farka ta fara buɗe idanunta, tana kallon sa dishi-dishi da idanunta da suka yi lu da dasashin muryarta ta ce, "Sir." A take ya tare ta da idanun shi yana ta murmushi, ce mata, "Hey, I'm not your sir, you are my wife now, kin ji? An ɗaura mana auren mu yau. You are officially Mr. Nashwan Mamako ta you are officially Mrs. Nashwan Wamako." Ta basar da shi kamar bata ji shi ba, don bata cire tsammanin in ba aljannin zazzaɓin ne suke raya mata waɗannan maganganun ba. Ta ce, "To, ina za ka kai ni, sir? Za mu je wajen mamana ne?" Murmushi ya daɗa yi yana kallonta na ɗan wani lokaci, lura da yanda ba ta cikin hayyacinta sosai, sannan ya gyaɗa mata kai ya ce, "Yes, wifey." Nan ya kinki mota daga kan gadon ya yi mata ɗaukar cak ta lafiya akan ƙirjinsa. Ya daɗa mannota da ƙirjin nasa da jikinsa. "Za mu je wajenta, amma ba yau ba ko?" Wani lumshe idanunta ta yi cikin yanayin rikitaccen layi, jin azaban ƙamshin turaren da ke tashi a jikinsa da yanda ƙamshin yake gigita ta. A gajiye cikin sautin kukan shagwabanta ta ce, "Ni ni ni ni," sai kuma ta shiru. Ta turo mai cutie lips ɗinta gaba tana takune fuskarta cikin yanayin maraicewa. Somewa kawai ya rage bai yi ba, don shagwabar nan mugun tafiyar da shi take yi. Mr. Mahadi yana tsaye dai bai ankara ba ya ga mutum a gaban shi da matarsa, ya kinki mota a hannu yana cewa, "Mahadi, please, ka taho min da kayan mu, ka taho min da kayan mu." Mr. Mahadi bai ce komai ba, ya shiga ya jawo ƙaramin trolley da ya haɗa musu kayansu da jakar ina Ines ɗin a hannun shi duka, ya biyo bayan su suka yi waje. Wani kankareren jeep made from Zagato irin mai ƙarfi mai iya shiga ko inan nan ne yasa aka fito masa da shi. Yana buɗe gidan gaba ya ajiye ta a hankali, nan ta fara wutsul-wutsul da kafafunta kamar za ta sake buɗe idanunta, amma sai ga bata buɗe ɗin ba. Gyara mata kwanciyar ta yi, sannan ya saka mata seat belt ya zago. Ganin har Mr. Mahadi din ya ajiye musu kayansu a seat din baya ya sa shi kawai ya buɗe mazaunin, direba ya ready ta da motar. Mr. Mahadi yana ta kallon su, dirin motar ne ya gaure wajen, sai ya fara jin fargaba mai ƙarfi na neman rufe sa. Gashi ya masa alkawarin ba zai bi shi ko ya takura masa da kira ba. What if something bad ya je ya same shi a hanya, tunda babu kowa a tattare da shi? Sanin cewa ba iya tankwara Nashwan ɗin ya bar tafiyar nan ba zai iya yi ba a yanzu ba ya sanya ya kaucar da wannan yanayin ya shiga musu fatan alkhairi. A tsakiyar gidan Mr. Mahadi ya tsaya yana kallon sa har Nashwan ya ja motar ya nufi gate ya haura kan titi, suka ɗauki hanyar zuwa ranch ɗin. Wanda in a wannan motar ce ya san awa 4 ce zai kai su, don wajen yana da nisa ba laifi. So around bayan isha'i yana saka ran kiran ma'aikatan da ke can domin ya ji labarin saukar su lafiya. Sauke ajiyar zuciya Mr. Mahadi ɗin yana shirin jan ƙofar motar, sai ya lura kamar ana bibiyar sa da hannu ta bayansa.
Ta madubi ya ga mai gadi yana masa hannu alama ya tsaya. Ba tare da ya sa wani abu a ransa ba, ya bar jikin motar ya juyo. Mai gadi ya fara gaishe sa, ransa shi daɗe, ranka shi daɗe, dama ina daɗa tabbatarwa in daɗa tabbatarwa ne, shin oga ya bada wata mata izinin shigowa gidan nan ne? Mahadi cikin mamaki ce, "Wata mata kuma? Yaya take?" Shi duk tunaninsa ko mai gyaran da Nashuwan ya aiko ne, amma sai bayanin mai gadin ya so ya sha bambam. Ya ce, "Yanzu nan fa kuna shigowa ita ma ta shigo. Ta ƙi ta faɗa mini sunanta sunan, sannan ta ce wajen oga ta zo kuma ya san da zuwanta. Sai naga kuma bata daɗe da shiga ba, sai ga ta fito tana ta waige-waige." Mr. Madi ya ce, "Shine kuma baka tsare ta ba?" Mai gadi ya ce, "Ranka shi daɗe, da na tsare ta sai ta ce min wai an kira ta ne da gaugawa ne, shi yasa ya ta fasa shiga za ta tafi, amma wai kar na faɗa ma oga cewa wata ta zo ɗin. Ni kuma abin sai ya dame ni, ina so dai in sanar da shi, sai na ga oga kamar sauri yake yi." Mr. Madi ya ce, "Ka tabbata abin da ta ce kenan?" Mai gadi ya ce, "Ito to kira mini security gidan nan." Ba jira mai gadi ya wuce, ya dawo tare da head security, ya ce, "Sir, gani nan." Ya ce, "Ka kai ni na ga record na CCTV na cikin gidan nan, zan ga wace ce ta shigo gidan nan ta fice kuma a yanzu nan." Ba musu head security din ya wuce da shi bayan inda suke a ɓoye suna monitoring komai na cikin gidan. Dan ɗaki ne da computer screen kala-kala a manne a bango. Kowane site na gidan akwai kyamara da ke zagayawa yana dubawa. Aikuwa karab sai ga Nana Khalifa ta wani cikin uban speed tana takowa ciki. Sai ya ga lokacin da suka shiga ɗakin Zaira, shi da Nashwan suna magana akan tafiyar da yanda Nala ta laɓe a bango ta yi lub tana jin su daga bakin ƙofar. From her reaction, Mahadi ya gane ta ji magana auren Nashwan, or in either way dai ta ji wani abu da bai mata ba. Har fitanta a gidan cikin tashin hankali sai da suka gani Mr. Madi din ya ɗauki wayarsa ya yi danne danne, sannan ya umarce su da su kame bakin su, kar su gaya ma kowa komai akan zancen nan. Ya fito cikin sauri ya fice motarsa a guje ya fara bin bayan su. Fannin Nashwan kuwa yana tuƙi ne, amma hankalinsa rabi na ga kan matarsa. Time to time zai gyara mata mayafin da ya kwanta lub ya rufe mata fuskarta, saboda baya gajiya da kallon kyakkyawar fuskar tata. Sun yi nisa cikin tafiyar su ne, amma bai ko lura da motar da ke bin su a baya ba. Wani uban wutar kishi ke cin ƙirjin Nala, wani azaban fushi da zargi da take jin zafinsa a ranta shi yake jan ta tamkar wacce bata da wani control a rayuwarta. Ina Nashuwan zai je da mace a tare da shi? Abinda kawai take maimaita kenan, don brain ɗinta ya ƙi amince da hirarsu da take laɓe ta ji. For sure ta ji Mr. Madi yana cewa, "Matarka, matarka." Har Nashuwa ne zai yi aure ya yi ditching ɗinta ba tare da mata fahimci hakan ba? Oh God, ba zama ta iya jan numfashi ba in ba ma za ta iya jan numfashi ba in aka ce Hanadi ya aura. And she totally forgot about his mate Sarah. Me ma zai yi da ita? Kowa ma ya san tsoronsa suke ji kamar fitar ransu. Ita Nala bata ma taɓa zuwa nan gidan nasa ba ta yi minti 5 ba ba tare da ta san ɗakinsa ta kuma san ɗakin mai aiki ba. All she know is ta ji su suna zancen mace, kuma wai macen ma matarsa. Dama can laɓewa ta yi a baya don ta tabbatar da abin da kunnenta yake gani. To fitowar motar tasin ne da ta gani ko ina tinted ya sa ta shiga bin bayan su, ko da dama hankalinta zai kwanta ne in ta ga shi ɗaya ne. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.